A Suratul Araf da Allah ya zo maganar mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Qala al mala'u.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Allah ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Faqala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, ubudullaha ma lakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ku kadaita Allah da bauta, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Kun ji abin da ya faɗa? Sai ce inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina jiye muku tsoron azabar wata babban ini in kun kafirce ma Allah. Allah sai ya ce qalal mala'u min qaumihi, sai manyan mutanen da suke cikin mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, mun lura kana cikin taɓewa da rashin hankali bayyananne. Kun ga mala'u su suka fara kalubalantarsa. Qalal mala'u min qaumihi, Allah ya ce sai manyan mutanen Annabi Nuhu sai suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, muna kallon ka a cikin taɓewa mabayyaniya, ma'ana baka san me kake yi ba. Bayan Annabi Nuhu ya wuce, Annabi Hudu ya zo. Wa ila adin akahum huda.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Mala'u kenan. Allah ya ce wa ila adin akahum huda, zuwa ga adawa Allah ya ce mun tura musu dan uwansu Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha ma lakum min ilahin gairuhu, ku kadaita Allah da bauta, ba ku da wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Afala tattaqun, ya ce yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, Allah ce sai manyan mutane masu mulki da dukiya na mutanen shi sai suka ce mishi inna lanaraka fi safahatin, suka ce mun lura fa Hudu kana da wauta. Kun ji su ko? Annabi Salihu shi ma haka.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Can gaba sai ce faqala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladhina stud'ifu liman amana minhum.
فقال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Allahu akbar. Qala alladhina istakbaru.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Allah ya ce wa ila thamuda akahum saliha, zuwa ga samudawa mun aika musu dan uwansu Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairuhu, ya ce ya ku mutane na, ku kadaita Allah da bauta, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Ai kun ga salon da'awar ma duka iri ɗaya ce. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, ya ce haƙiƙa hujjoji bayyanannu sun zo muku daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi lakum aya, ya ce wannan raƙumar ta Allah ce kuma aya ce gare ku. Fadharuha ta'kul fi ardillahi, kubarta ta ci ta sha a ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wani cutarwa, fa yamusku fa ya'khudhukum azabun alim, azaba mai raɗaɗi sai zo ya shafe ku. Allah sai ya ce Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, sai manyan mutanen Annabi Salihu sai suka ce mishi, lillazina stud'ifu, faqala allazina istakbaru min qaumihi lillazina stud'ifu, su manyan sai suka tara ƙananan da suke bin Annabi Salihu alaihi salatu wasalam, suka ce musu, a ta'lamuna anna salihan mursalin min rabbi? Yanzu ku kun yadda Salihu aikakke ne daga wajen Allah? Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Talakawan suka ce, eh, mu mun yi imani da abin da aka aiko shi da shi. Qala allazina istakbaru, sai waɗannan manya da suka yi girman kai sai suka ce, inna billazi amantum bihi kafirun, mu kuma duk abin da kuka yi imani da shi mun kafirci. Kun ji mala'u ko? Wa ila Madayana akahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am. To je ka can maganin mala'u.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Annabi Shu'aibu ya ce qad iftaraina ala Allahi kadiban in udna fi millatikum.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما.
Allahu akbar.
على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Allahu akbar. Allah ya ce faƙalar mala'ul ladhina stakbaru min qaumihi, sai manyan mutane na Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam wadda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya sai suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Suka ce wallahi Shu'aib, za mu fidda kai daga cikin alƙaryarmu, za mu fidda kai daga garin nan ko daga cikin ƙasan nan. Wallazina amanu ma'aka, da duk wadda suka ba da gaskiya tare da kai, aula ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan tsarinmu. Banda manya akwai masu gaya wa mai wa'azi haka? Lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina, suka ce za mu fidda kai daga cikin alƙaryarmu da duk wanda yayi imani da kai, aula ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan hanyarmu. Kala sai Annabi Shu'aibu ya ce musu awalau kunna karihin, ya ce ko ba mu so haka da ayi? Kadiftaraina alallahi kadiban in udna fi millatikum, ya ce ai mun kirkiri ƙarya, mun yarfar ma Allah, mun ci amanar Allah in muka koma kan hanyar ku. Ba da izinin jana Allah mina, bayan Allah ya tsamar da mu daga kan wannan hanya. Ya ce mu koma hanyar ku, fitar da mu dai za ku iya fitar da mu. Ya ce amma komawa kan hanyar ku, ya ce ai mun ci amanar Allah in muka yi haka. Malam, kana rayuwa a cikin dibi-dibi, Allah ya fahimtar da kai sunna, ka zo ka sake komawa bidiya. Allah ya fahimtar da kai saƙon Allah, ka zo ka sake komawa da baya. A'a, ba ka yi godiya ma Allah ba. Idan abin da ka barin da daɗi, ka je ka ɗauki takarda da biro ka zauna ka lissafa mai daɗinsa, balle har ka yi sha'awar ka koma, balle har ka yi sha'awar ka koma. Tun 1980 nawa kake kallon fim har yau? Ka rubuta me ka karu da shafi, me ka karu da shafi.
Ka ƙirga meye abun da ka karu da shi zuwa yau, me ka karu da shi? Idan shaye-shaye ne, in bin mata ne, in shirka da Allah ne, in bin bokaye ne, je ka ƙirga me ka karu da shi a sanadiyar zuwanka wajen boka. Sai asara. Jama'a mun fahimta? To haka duk annabin da ka bi za ka samu wadda suke fito na fito da da'awar waɗanda Allah ya ni'imtar da su ne a rayuwar duniya. Suna da dukiya ko suna da mulki ko suna da wata dama, to haka da su yi ta haddasa munanan ayyuka a tsakanin al'umma.